Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 29. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mama ce ta fito cikin sanyin jiki don ta ma kasa fitowa tsabar takaici ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Kan uba, amarya ta ce tare da bangaje malam ya faɗi ƙasa ta ce, "Wallahi sai yau sai an yi gobara a gidan nan don ba zan yarda ba." Malam da ya kasa gano komai ya ce, "Wai me ke faruwa ne?" Mama da ba ta so shi ma ta yi masa magana ba ta ce, "Ka tambayi ‘yarka." Ta shige ɗaki. Zabura amarya ta yi ta yi ɗakin maman Aisha da niyyar doka. Cikin kakkausar murya malam ya ce, "Ko da wasa kar ki ga na aure ki ki ce za ki raina ta, sam ban yarda ba ko da wasa." Malam ya faɗa yana girgiza hannu. Bakin ciki gami da damuwa ya ishi mama, ta zauna ta fara kuka tana salati. Malam na fita amaryar ta yo ɗakin mama ta ice wai za ta daki mama. Shigowar Aisha kenan tana waƙa. Amaryar ta ɗaga icen sai akan Aisha ta sauke mata shi, ji kake gim. Sumammiya ko mai rai Allah ne kaɗai ya san daidai. Da gudu mama ta miƙe tana salati tana kuka, bata tunkari kan amaryar ba. Ta kan Aisha tana kuka kamar ranta zai fita. Bangaji amaryar mama ta yi tana kuka ta fice. Dariya amarya ta sa tana cewa, "Sa'a ta fi sammako sammako." Mama babu hijabi ta leƙa ƙofar gida, hakan ya ba malam mamaki, ya leƙo ya ce, "Wani irin hauka ne haka?" Da muryar kuka mama ta ce, "An kashe Aisha." Malam ne ya wurgar da rediyon hannunsa kana ya ce, "Me kika ce?" Mama bata ƙara bi ta kan malam ba, ta koma ɗakinta inda ta bar Aisha, haka ta dawo ta same ta. Babu numfashi. Hankalin malam a tashe ya ce, "Waye mata haka, ko faɗuwa ta yi?" Mama da ke sharar hawaye ta ce, "Amaryarka ta buge ta da ice a kai." Ya salam, malam ya ce tare da ɗaukar Aisha. Allah ya sa suna fita suka ci karo da mai mashin, sai asibiti. Emergency aka wuce da ita inda aka fara bata kulawar gaggawa, ta likitocin sun fara karaya saboda lamarin. In suka fara aiki har wani uban gumi suke, kaf cikinsu babu wanda bai tausaya wa Aisha ba saboda girman bugun da ta sha. Mama da ta koma kamar kurma sai sharar hawaye take tana ƙarawa. Malam kam ya kiɗime don zirga-zirga da yake ne zai tabbatar maka da cewa yana cikin damuwa. Inna lillahi yake ta maimaitawa yayin da ƙasan zuciyarsa ke tafasa kamar garwashi. Da likitocin sun fito zai yi kansu da gudu ya ce musu lafiya, babu mai kula shi. Washe gari har yanzu suna ta ƙoƙari kan Aisha, abin ya girmama, har yanzu ba su faɗa halin da take ciki ba. Mama kwana ta yi babu bacci, malam kam shi ma kwana yana sallah. Sai da gari ya haske sosai malam ya fita ya siyo wa mama abinci, ya ce mata ya tafi. Ya tafi gida. Yana zuwa gida ya samu amarya ta saki waƙa a waya tana ta tiƙar rawa. A fusace ya buga wayar da ƙasa yana yi mata bala'i tana magana, ya wanke ta da mari kana ya janye ƙafarta. Ta faɗi ƙasa ya ce, "Wallahi kar ki ɗauka kin ci banza, sai na zubar miki da jini ke ma." Tsaki amaryar ta ja ta ce, "A banza zama daram dan ɗan wannan abun sai ka tada hankalinka, gara ma ka zo mu sha soyayya, na yi maka tanadi oyoyo mijina." Ko gane malam bai yi ba sai da ya nisa ya ce, "Soyayyar ubanki Shegiya mai mugun hali. Da na san haka kike babu abin da zai sa na aure ki, 'yar iska kawai, jaka jahila. Amarya ce ta ce na san ta gama da kai, ko me za ka ce bayin kanka ba ne. Na sani. Allah ya baka lafiya malam. Malam da ke ɗauko mama kaya ya ce amin tare da ubanki, shegiya jaraba. Ya fice daga gidan, yana shirin fita ya hangi motar Kamis. Wa mummunan faduwar gaba ne ya riske shi. Kamis na shirin fitowa, malam na shirin zuwa jikin Kamis. Tun jiya yake jin babu daɗi. Ko abinci bai ci ba jiya. Ya ce wa malam cewa malam yin ina wuni tare da durƙusawa. Malam ne ya ce lafiya, ya iyayen naka? Suna lafiya Kamis ya ce. Masu gidan suna nan ko? Kamis ya tambaya. Malam ne ya ce suna asibiti. Gaban Kamis ne ya yanke ya faɗi ya ce waye babu lafiya? Malam ya ce ƙanwar Aisha ce. Kamis ne ya ce dama Aisha na da ƙanwa ne? Malam bai iya bashi amsa ba zai shige ya ce baba in asibitin za ka zo mu je, ni ma zan yi. Ni ma za ni, ya faɗa murya kamar zai yi kuka. Shiga motar malam ya yi suka tafi. Cikin ikon Allah suka iso asibitin. Suna shiga hanyar da zai sada ka da ɗakin mai jinyar Kamis. Kamis ya ji gabansa na dukan uku uku. Mama ya hango bai hango Aisha ba, to ina take ya tambayi zuciyarsa. Karasawa wajen mama suka yi da mama da ke zaune a benci. Ta ɗaga kai sama, durƙusawa Kamis ya gaida mama tare da cewa ya mai jiki? Da sauƙi mama ta ce Allah ya sa su barka ka shiga. Malam ya ce wayar yanzu bata motsa ba ne? Eh bata motsa ba wallahi mama ta faɗa da alamun damuwa a fuskarta. Miƙewa Kamis sai alamun damuwa a fuskarsa ya ce ina ne ɗakin mara lafiyar? Gashi nan mama ta yi masa nuni da hannu. Budewa ya da sallama ya ga likitoci sun kai biyar akan wata kamar Aishansa. Gaba ɗaya wani jiri-jiri yake gani kasancewar ganin Aisha da ya yi kanta ɗaure da bandeji kamar babu numfashi. Waya ya ɗaga ya kira Ammi, ta ga tana ɗagawa ya ce Aisha babu lafiya, muna asibiti. Ya gaya mata sunan asibitin. Suna gama waya ya faɗi ƙasa sumamme. Jin hayaniya ta yi yawa ɗakin ya sa malam shigowa, ganin Kamis a kwance ya sa shi salati ya kwala wa mama kira. Nan da nan shi ma aka ba shi gado aka fara ba shi kulawa. Cikin mintuna kalilan sai ga Aminan ta iso, tana cikin tambaya ne suka haɗu da malam ya ce ga ɗakin da aka kwantar da Aisha can shiga. Shiga Ammi ta yi jiki a sanyaye ta zauna hawaye na bin fuskarta, yarinya mai barkwanci. Tambayar ina Kamis ta yi cikin ina malam ya ce. Ya je ina Ammi ta faɗa a hankali a tashi, ta san in akan Aisha ne babu abin da ba zai yi ba. Yana kwance an ba shi gado. A gidan miya Ammi ta tambayi ɗakin da aka gaya mata, tana shiga ta gan shi kamar wanda ya yi ciwon shekara duk ya rame. Sosai shafa fuskar Ammi ta yi tare da cewa Allah ya ba ku lafiya my son. Ta share hawayen da ya kwaranyo mata ta nemi kujera ta zauna. Malam da baba da mama babu mai iya magana, kowa da abin da yake kitsa a zuciyarsa. Wani dakto ne ya fito kana ya ce ana neman mahaifin yarinya nan da take wancan ɗakin. Daktan ya nuna malam da hannu. Cikin fargaba malam ya isa wajen yana salati a zuciyarsa. Samun su ya yi sun rufe ta baya ko hango ta bare ya san me ke faruwa. Ganin ba su kula shi ba ya sa shi ficewa ya zauna ya maida takumi, tunowa ya yi rabonsa da abinci tun jiya da rana. Tabbas Hausawa suka ce in ka ji an ce baka iya kuka ba to uwarka ce bata mutu ba. Tashi ɗaya mama ta rame, Ammi ma ta ɗakin Kamis da ke ta bacci an yi masa allura. Zuwa can anjima sai gashi yana motsi da jikinsa cikin farin ciki. Ammi ta daɗa motsawa da kujerar da ke zaune ta ce my son.
Ga Aminka share wasu hawayen da suka ƙara yi mata sintiri ta yi. Buɗe idonsa ya a hankali ya kalli Ammi tare da kamo hannunta ya haɗe a nashi yana kallonta. Amina, Aisha ta mutu ko? Kamis ya jefo wa Ammi tambaya. Bata mutu ba my son, tana nan lafiya, Ammi ta faɗa tana kallon shi. Kamis ne ya ce, to Ammi, riƙe min hannu mu je in ganta. Riƙe masa hannu Ammi ta suka isa room ɗin da Aisha take, babu likitoci sai mama da malam da ke zaune fuskar su wasai suna dariya. Da sauri Kamis ya ƙarasa kan Aisha ya ce, ta warke ne? Eh mama ta ce, amma ta koma bacci. Ina, Kamis ya faɗa da ƙarfi, ta mutu ne kuke ɓoye min? Ammi ce ta riƙe hannunsa ta ja shi zuwa gaban Aisha, ta riƙo hannun Aisha ta haɗa da nashi. Jin hakan ya sa Aisha buɗe ido, cikin murya irin ta mara lafiya ta ce, kyakkyawa. Wayyo Aisha na, Allah na gode maka, haƙiƙa ni mai sa'a ne a rayuwa. Wayyo Allah, Aisha ta ji sauƙi, na tafi masallaci yin sallah don nuna godiya ga Allah. Ya fice ya nufi masallaci. Malam da mama da Ammi mamakin irin soyayyar da Kamis ke yi wa Aisha suke. Tabbas samun kamar Kamis sai an tona. Bayan ya idar da sallah ne ya fara kwararowa Aishansa addu'ar daɗin samun lafiya mai ɗorewa. Ya dawo ɗakin cike da fara'a har lokacin idon ta biyu. Janyo kujera ya zauna dab da gadon da take kwance, su mama ficewa suka yi. Kamo hannunta yana kissing ya ce, mai Aisha, ba na son ki tafi ki bar ni ko a mafarki. Aisha da ke shirin kuka ta ce, kyakkyawa, amarya ce ta ƙwala min ice a kaina shi ne na faɗi. Wace amarya? Kamis ya tambaya. Amaryar malam fa, Aisha ta faɗa tana taɓa bandejin kanta. A zabure ya fice ya fito waje, Amina ganin sa yana wuce ta ce, me kuma ya faru? Tasowa malam ya a firgice ya ce, jikin Aisha ne? Ya ce, za ni ɗaukar fansan buga Aisha ice ne, ya faɗa babu ko jin ɗar a zuciyarsa. Idanun malam na zubar da hawaye ce, ka rabu da ita, kowa ya nagari don kansa. Ni kaina ba don kar a ce na yi aure da wata manufa ba. Sati ɗaya na saki mata, wallahi da sai na sake ta. Dakatar da Kamis Ammi ta yi kana ta ce, abu komai a hankali, Aisha ta gama samun lafiya. Kwanan sa Aisha 5 su Yaya Zakari da Anti Firdaus suka zo duba ta tare da kawo kayan tsaraba. Ami kan kullum tana zuwa ta koma gida. Washe gari ta kuma dawowa, Kamis kam sai wajen ƙarfe 10 na dare yake barin asibitin. Sosai ta ji sauƙi don jikin ya ɗan warware har ana shirin sallamar su gobe insha Allah. Murna wajen Kamis abin babu sauƙi har yana gaya wa Ammi ana sallamar Aisha. Ta ce za ta wuce da ita gida, shiru Ammi ta yi masa, ta fi son ta ƙara samun lafiya sannan ta dawo. Washe gari ana sallamar Aisha suka wuce gida, suna shiga suka ci karo da amarya tana wanke-wanke. Ko kallonsu ba ta yi ba suka shige da malam da mama da Aisha. Kai tsaye ɗakin mama suka wuce ta kwanta a gado kasancewar jikin babu ƙarfi. Kwana 10 da faruwar hakan jikin Aisha ya yi sauƙi har tana fita waje ta yi wasa. Da safe ƙarfe 7 amarya ta je maƙota siyo kunu. Aisha ta cino wuta a ice ta sa jikin labulen amarya, kana ta ɗauki ragowar kalanzir ɗin da ke gorar da mamanta take hura wuta. Ta watsa. Nan da nan wuta ta kama komai komai sosai, kayan ɗakin ya fara ci da wuta. Buta Aisha ta ɗauka da gudu ta yi bayi ta tsuguna tana jiran shigowar amarya. Amarya ta shigo da waƙa har da tafi, ta ci karo da ɗakin tana cin wuta. Salati ta yi kana ta ƙwala ihun neman agaji, wuta ta cinye kayan ɗaki har da gado da katifa.
Jin muryar ta sama ya sa malam shigowa da sauri ya ɗauka mama ce. Jikin Aisha ya tashi. Yana shigowa ya samu amarya tana ta ɗaga hannu alamun taimako. Malam ya ja tsaki tare da cewa kin ɗauka Allah zai bar ki a haka ne? Gashi ban yi miki komai ba Allah ya saka wa baiwar Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Malam ka fita a ido na rufe wallahi Allah daga kai har matsiyaciyar matarka sai kun yi da na sani. Wa ya sani ma ko shegiyar ce ta sa wutar in kuwa na ji an ce ita ce to ba shakka sai na daɗa fashe mata kai. A lalle malam ya faɗa yana jinjina kai tabbas biri ya yi kama da mutum. Dama jiya aka ce min kin taɓa hauka na ce ƙarya ne amma babanki ya cuce ni da bai gaya min gaskiya ba. Wani wawara ta kawo malam ya ruga da gudu don tsoronta yake ji amma bai nuna mata ba tana guduwa yana guduwa ta ce da ka tsaya da na nuna maka ni babbar 'yar iska ce kuma ka ci bashi. Ai tun da kuka ce haka to an gama zaman lafiya a gidan nan kowa sai ya kwashi kayansa a hannu. Kana ta kuma rushewa da kuka tana nuna ɗakinta babu wanda ya shigo duk mai shirin shiga malam zai ce ai haukanta ne ya tashi. Yana tunanin ta fara. An jima kaɗan yake cewa mutane zai kai ta asibitin mahaukata sai kowa da ya zo da taimako sai ya ja da baya. Maman Ummi da ta ji abin ya yi yawa ne ta yafa gyalenta tana shirin shigowa ta ci karo da malam. Babu damar ya hana ta dole ya bar ta ta shiga tana shiga ta ga amaryar gidan na kuka tare da sanya hannu a kai. Gefen ɗakin ta maman Ummi ta kalla ta ga duk ya kama da wuta. Allah ya kyauta maman Ummi ta ce tana shirin wucewa ɗakin mama. Amarya ta ce munafuka haka za ku ƙare ta ci gaba da kururuwarta. Sai yanzu Aisha ta fito da bayi tana cuno baki. Saitin ɗakin amarya Aisha ta kalla suna haɗa ido amarya ta ce to yarinyar munafukai uban me kike kallo? Amarya dai ta koma kamar mahaukaciya sai bala'i take tana gama ta sa kuka domin ɗakin nata ya ci ya cinye. Haka ta dinga yi duk wanda ya shigo sai ta zage shi. Maman Ummi ce ta ce wa mama ya jikin Aisha ban samu zuwa ba wallahi baban Ummi ne babu lafiya jiya ma ya ban tsoro. Subhanallah mama ta ce Allah ya bashi lafiya mai ɗorewa. Amin maman Ummi ta faɗa kana ta ce na ji ka abu kam a gari wai waccan ce ta buga Aisha ice aka. Mun mama ta ce eh ita ce ai da sai dai ku ji saƙon mutuwa wallahi dan daga ni har malam ba mu yi tsammanin Aisha za ta tashi ba. Tab to Allah ya rufe asiri amin maman Ummi ta faɗa tare da miƙewa ta fice. Lokacin da ta zo fita amarya ta koma ɗaki tana kuka tana surutai. Mama ta fito daga ɗakinta da niyyar haɗa wuta sai yanzu ta lura da cin wutar da ɗakin amaryar yayi kuma hakan ba zai sa ta ce da ita Allah ya kyauta ba mama ta jinjina kai. Washe gari kwanan su biyu da sallamowa Kamis ya zo da safe lokacin ƙarfe 10:30 ya kawo wa Aisha kayan marmari. Aiko ya sha hira don bata gaya mama ita ce ta sa wuta a ɗakin amarya ba. Amma Kamis da ya bata alewa tana cikin sha ta ce, kyakkyawa na rama abin da amarya ta yi min na ƙona mata ɗaki. Wani ido Kamis ya yi kana ya ce da hankalinki kuwa Aisha sai na gaya mata. Tsaki Aisha ta yi ta ce wallahi je ka gaya mata ni ba tsoronta nake ji ba. Jinjina kai Kamis ya yi kana ya ce tab duk wanda ya taɓo Aisha ya taɓo wa kansa tsiya. Dariya Aisha ta sa ta ce har Monday ta wuce ba a kai ni makaranta ba kyakkyawa. Ya ce ba kya ganin ba ki da lafiya mai Aisha amma tun da kin ji sauƙi kina koma za a kai ki kwantar da hankalinki. Tsalle Aisha ta yi ta ce jibi zan dawo gidanku ka ji kyakkyawa ya ce yawa mai Aisha ya faɗa aiko zan sa a soya miki kaji da farfesun naman rago suka saka dariya ya ce to ni zan tafi sai jibin nima na kusa tafiya.
Amma na ji an ce kamar tafiyar za ta fasu. Ba ta shi take yi ba, sai tsallanta take yi iya son ranta. Ni kuwa na ce kaji kamar yana magana da babbar mace. Ficewa ya ransa fesa nesa da bakin ƙofa ya samu ma ya ƙirgo 5,000 ya bata. Kin karɓa ta yi sai da ya nuna ba zai mayar aljihu ba sannan ta karɓa. Amarya na jin Kamis ya fita ta fito ta riƙe ƙugu ta ce a bani na kasan nan ba za a zalunce ni ba, ina ji ina gani ehe. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.